Yanzu Malam Lawal Triumph jiya na ji yayi musu wani abin nan istidraki, ya kawo musu ayar ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwaji. Ya kai wannan annabi, dan me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta ma? Yace duk duniya ba za ka samu abin da aka halatta wa annabin nan da abin da aka ya haramta wa kansa ba sai ka tafi hadisin Annabi Muhammadu. In ka tambayi dan gungu meye ne Allah yake magana da annabi cewa meye ya halatta wa kansa, meye ya haramta, wannan magana zai bayar? Ya jawo mana ayar me aka halatta masa, me aka haramta masa. Ya dai ya ƙarya. Ba fata kuna fahimtar magana. To ire-iren waɗannan abubuwan duk yana da kyau a matsayinka na musulmi ka dinga bibiya, ka dinga bibiya, ka dinga bibiya. Suna nan wallahi, ajanda ce ta musamman ta sai an rikirkita addinin musulunci. To da haka dole ne mu dage. Kuna ga wannan mutumin Masussuka yanzu har studio yake da ita, ma kekiyar studio da gidan talabijin da gidan rediyo a cikin Katsina tun bara ya launcha ta. Shi yasa muke ƙara jan hankali mu ci gaba da taya gwamnan Katsina addu'a, Allah ya sa ya samu ƙarfin gwiwar ɗaukar mataki akan wannan mutumin. Kuma mu ba mun ce a kama Masussuka a ɗaure shi ko a kulle shi ko kaza ba, a'a, a haɗa shi da malamai su tattauna. Ya guje wa wannan abin, ya ƙi yadda, mu kuma sai an yi in Allah ya yadda. Yawwa, ya zo ya zauna ga malamai a karanto shafuka, ya kare kansa. In yaƙi to ya daina wannan da'awar, in yaƙi to gwamnati ta kama shi. Shine kawai matakan. Shi ma Abdul Jabbar haka aka yi masa ai, tun yana guduwa wa zaman har daga ƙarshe yadda aka zo aka zauna da ya ga uwar bari, kuma ya gagara kare kansa, kuma aka ce ya daina, ya ce ba zai daina ba. Gwamnati ta maka shi a kotu, kuma aka yanke mara hukunci. To wannan shine matsayinmu, ba maganan karfa karfa, domin abin da suke yaƙi yanzu suna cewa wai karfa karfa ake musu. Suna da yanci na addini da yanci na human right, cewa dan me yasa za a hana su magana? To ku zo ku yi magana, amma ku kare kanku da hujja. In ba ku da ita to ku daina abin da kuke yi. In ba za ku daina ba to gwamnati ta yi maganin ku. Shine kawai.